Ƙungiyoyin Fulani na Fayan da Fanam sun koka ne a wata sanarwa da suka fitar da ke cewa ci gaba da tsare Badejo da jami'an tsaro ke yi bayan kwanaki 10 da kama shi na nuni da cewa gwamnati ba ta da niyyar gurfanar da shi a gaban kuliya a nan kusa. Sanarwar, wacce ta fito ta hannun Ambasada Muhammad Tasi'u Suleiman, ta ce rundunar sojojin Najeriya da aka ce su ne suka kama Badejo ba ta da hurumin tsare duk wani mutum fiye da sa'o'i 24. Ƙungiyoyin sun yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya sa baki tare da bada umarni a gaggauta sakin shugaban ƙungiyar makiyayan. Abdulkarim Bayero yana daga cikin shugabannin matasa na ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore.
Abin da ya yi bai saba wa dokan Najeriya ba, saboda akwai jami'an tsaron Najeriya da ya haɗa gwiwa da aka yi haɗin gwiwa da su a jihar Nasarawa. To saboda haka muna kira ga ita gwamnati, wato in dai ba dai so ake yi mu a lalata mana rayuwarmu a arewa, a lalata tarbiyyarmu, to dole ne mu Fulani mu kafa wannan ƙungiyoyin domin mu duba tarbiyyar 'ya'yanmu.
Shi kuwa shugaban ƙungiyar Macban, wato Fulani Cattle Breeders, Alhaji Usman Genzarma, ya yi nazari cewa
Doka ta tanadi kowace ƙungiya ta faɗi manufofin da ya sa ake son a yi wannan ƙungiya da kuma sauran ka'idodi na shugabanci da dai sauransu wanda tsari na doka ya tanada. Duk abin da ya shafi sha'anin tsaro abu ne wanda yake da sarƙaƙiya, wanda dole ko da ka samu izinin gwamna, dole sai gwamnatin tarayya kuma ta ba da dama, don abu ne wanda ya shafe ta kai tsaye. Shi yasa ma kike ganin yanzu yawanci gwamnoni suna, musamman kudu, suna ta kiran cewa a yi a community police, kamar 'yan sanda wanda jihohi ko ƙananan hukumomi za su ƙirƙiro su, su zama suna ba da tsaro, duk da yake wannan ma dai bata samu karbuwa har yanzu daga majalisa da ita gwamnatin tarayya ba.
Amma ga ƙwararre a fannin tsaro da zamantakewan ɗan adam, Dr. Yahuza Ahmed Getso, yana ganin akwai abin dubawa a matakan da Badejo ya ɗauka wajen ƙirƙirar ƙungiyar sa kai da ya yi.
Abu na farko, ya kamata ya tuntuɓi sauran ƙungiyoyin Fulani waɗanda suke da mabambantan manufofi da mabambantan tunani da kuma mabambantan ra'ayoyi da fahimta waɗanda suke a sassan jihar Nasarawar kanta. Abu na biyu, ya kamata a ce to wani haɗaka ne aka samu tsakanin ƙungiyoyin sa kai da su ƙungiyoyin Fulani ƙarƙashin jagoranci na tsarin tsaro na jihar. Abu na uku, ya kamata a ce shi a matsayin shi na shugaba na ƙasa, ya kamata a ce tunda ya ce a jihar Nasarawa ne zai aiki kuma zallan Fulani, to ya kamata a ce ya sanar da a matsayin shi na shugaba na ƙasa ya tuntuɓi hukumomin tsaro a matakin ƙasa waɗanda suke za su iya tunanin cewar menene dalilin haka zai faru.
Tuni gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya musanta cewa yana da hannu wajen kafa ƙungiyar 'yan banga da Abdullahi Bello Bodejo ya ƙaddamar a jihar Nasarawa a kwanakin baya. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya. A lokacin da yake zantawa da manema labarai bayan wani taro da suka yi a Abuja, shugaban ƙungiyar Kulen Allah na ƙasa Muhammad Bello Khalil ya ce ƙungiyoyin suna ganin kafa wannan ma'aikata zai taimaka wajen daƙile ayyukan ta'addanci da rashin jituwa da ya ƙici ya cinyewa a tsakanin manoma da makiyaya.
Wato ita gwamnatin kanta ta ƙasa a kasafinta ma dama mu ta mai da mu 'ya'yan bora. Idan aka yi kasafi sai ki ga an wayi gari duka ɓangaren sayan traktoci da kayayyakin noma daban-daban a nan aka fi kashe kuɗin. Sai ki ga a cikin kashi 100 ɓangaren kiwo ba zai wuce kashi 10 ko 15 ba, kuma shi ma wannan kashi 10 ko 15 ɗin ba a aiwatar da shi, suna ne da kawai an tanade shi amma a aiwace babu shi. Wannan shi yasa muke gana, amma matuƙar akwai ma'aikata mai zaman kanta wadda za ta kula da harkar kiwo din, muna ganin dole kasafin da aka bata din idan an zuba ido ita sabuwar ma'aikatar kanta din sai ta tsaya ta yi abin da ya kamata.
To sai dai wani Bafulatani kuma mai nazari a al'amuran yau da kullum, Janar Garus Gololo, ya ce lalle wannan kira ya yi masa daɗi, amma akwai wani abin dubawa a lamarin.
An yi wannan livestock ɗin yana da kyau sosai, zai taimaki Fulani, za su samu maganin shanunsu, za su samu wajen da za su yi kiwo, za su samu za a yi wannan ranches ɗin wajen da shanunsu za su dinga sha ruwa su yi kiwo, kuma a taimaka musu yanda ake taimaka manoma da taki da abun da suke. Amma waye za a ɗauka daga ciwon na ƙungiyoyin?
Daga wajen su za su fara faɗa. Abun da ni na gani kenan, amma dai yana da kyau sosai. To amma in an yi creating wannan ministry din, to sai dai a ɗauka wani daban, ba wanda yake da wata ƙungiya ba, sai a ɗauka wani Fulani daban wanda ba wannan member ba, wanda ya karanta veterinary.
Shi kuwa sanata mai wakiltar jihar Borno ta Kudu, Muhammad Ali Ndume, ya ce a baya an yi irin wannan ma'aikatar, saboda haka shi zai goyi bayan wannan buƙata idan an kawo ta majalisar dattawa.
Ni kam na goyi bayan wannan gaskiya. Ai da akwai forestry, animal husbandry, akwai ministry a kowane jiha, musamman ma a arewa. Kuma gaskiya ina ganin idan an yi haka, wannan matsalolin da ake samu na makiyaya da manoma da sauransu ma zai ragu, don an san matakan da za a ɗauka, me za a yi. Kuma su ma kiwon da ake yi yanzu irin na da daɗin nan ne. To idan an yi wannan ma'aikata na forestry, a husbandry and animal resources, ni na goyon bayan a yi haka, don kuma ya kamata ba wai zai sa a sa musu hankali ba, zai kawo ci gaba, musamman abin da ya sami makiya da funa forestry da husbandry da ake magana. Wannan ina goyon bayan sa 100% a yi, maimakon wayansu ministry ma da aka kakkafa wanda ba ma'ana. In ma za a kashe guda ɗaya ne a kafa guda wannan ɗin, wannan ya fi dacewa.
Ƙungiyoyi irin su Miyetti Allah Kautal Hore da MACBAN da wasu malaman addini irin su Sheikh Ahmed Gumi sun goyi bayan kira da a samar da hanyoyin magance ƙalubalen makiyaya a ƙasar. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A cikin labaran za ku ji cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta dakatar da zaɓe a wasu jihohin Najeriya. Sannan shugaban Macky Sall na ƙasar Senegal ya ɗage zaɓen shugaban ƙasa da ake shirin gudanarwa a gobe. Sannan a birnin Paris na ƙasar Faransa, wani harin wuƙa ya raunata mutane uku a yau Asabar a tashan jirgin ƙasa. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarun filla-filla. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, INEC, ta dakatar da sake gudanar da zaɓuka da ake yi a wasu mazaɓu a da rumfunan zaɓe sakamakon aikin 'yan ta'adda, 'yan tada zaune tsaye da kuma wasu matsaloli da aka fuskanta. Sam Olokun, kwamishinan wato hukumar ta zaɓe mai zaman kanta na ƙasa kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai da wayar da kan masu zaɓe, shi ne bayyana hakan a ranar Asabar ɗinnan a daidai lokacin da ake ci gaba da gudanar da ayyukan a jihohi 26 da ƙananan hukumomi 80 a faɗin jihohin da abin ya shafa. Ya bayyana yankunan da abin ya shafa da suka hada da mazaɓar tarayya ta Ikono Ini a jihar Akwa Ibom, inda ya ce an dakatar da zaɓen ne a rumfuna biyu na Odemuruwa ta wato sashi na uku a ƙaramar hukumar Ini da Mbiang Ikot Udo a suma rumfa ta uku a ƙaramar hukumar Ikono, wanda aka kwashe duk kayan zaɓe a yayin da ake gudanar da zaɓen. A jihar Enugu kuma an dakatar da zaɓen ne a dukkanin rumfunan zaɓe takwas na mazaɓar Enugu ta Kudu da ke jihar Enugu, inda aka rasa ainihin wato takardar tantance masu zaɓe kafin a fara aikin. Hakanan a mazaɓar Kunci da Tsanyawa kuma ta jihar Kano, a dukkanin rumfunan zaɓen guda 10 da ke karamar hukumar Kuncin, sakamakon mayar da 'yan wato sakamakon mamayar da 'yan tada zaune tsaye suka yi a yayin kada ƙuri'ar. To akalla an kashe wato 'yan sanda huɗu tare da awon gaba da tilin albarusai a yayin wani harin da ake zargin mayaƙan ISWAP ne suka yi shi a wani ofishin rundunar 'yan sanda a karamar hukumar Ganzi da ke jihar Borno, Najeriya. An dai ba da rahotannin cewa mayaƙan na ISWAP sun yi wato darar mikiya ce a ofishin 'yan sanda na garin Gajiram a wannan karamar hukumar yayin da suka buɗe wuta irin na kan mai uwa da wabi a yayin da suke kan aikinsu. Mayakan dai sun wato arce tun kafin darar. Ana sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ghana ta zaɓi babbar ministarta wato Shirley Ayorkor Botchwey a matsayin wacce za ta takarar sakatare janar ta ƙungiyar ƙasashen renon Ingila ta Commonwealth, wanda za a yi zaɓen a ranar 22 ga watan Oktobar wannan shekara da muke ciki. Ma'aikatar tsaron Ghana ta bayyana cewa bayan yarjejeniyar tsakanin mambobin ƙungiyar ta Commonwealth na cewa babban sakatare na gaba zai fito ne daga Afirka, shugaba Nana Akufo Addo ya zaɓi Shirley Ayorkor Botchwey a matsayin 'yar takarar Ghana.
Gwamnatin ƙasar dai ta fitar da wannan sako ne cikin wata sanarwa da ta gabatarwa 'yan jaridu. Shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya sanar da ɗage zaɓen shugaban ƙasa da aka shirya gudanarwa a ranar 25 ga wannan wata na Fabrairu, sa'o'i kafin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen da aka shirya yi a gobe. A wani sako da ya aike wa jama'ar ƙasar, shugaban ya ce ya ɗauki matakin rattaba hannu akan dokar ɗage zaɓen ne domin baiwa 'yan majalisu damar gudanar da bincike akan wasu manyan alƙalan kotun kundin tsarin mulkin ƙasar guda biyu da ake zargi da aikata ba daidai ba. Jiya Juma'a, ministar kula da ci gaban al'umma Theresa Faye ta bayyana goyon bayanta na jinkirta wannan zaɓe da aka yi wanda zai kai na tsawon watanni 6. Sauraron wannan labaru ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya zargi jami'an gudanar wato gwamnatinsa da akan cewa ba su da kwarewa da kuma cin hanci da rashawa da kuma hannu wajen wani mummunan fashewar iskar gas da aka samu a Nairobi, babban birnin ƙasar, wanda ya yi sanadin mutuwar mutane uku tare da jikkata mutane 280. Wata babbar mota ce makare da iskar gas ta fashe da tsakar daren ranar Alhamis a Embakasi, gundumar Nairobi mai yawan jama'a, inda ta yi matuƙar barna. A birnin Paris kuma na ƙasar Faransa, wani harin wuka ya raunata mutane uku a yau Asabar a tashar jirgin ƙasa ta Gare de Lyon da ke birnin. 'Yan sanda sun sanar da cafke wanda ya kai wannan hari. Mutumin da aka tsare, wanda ba a bayyana asalin ƙasarsa ba, ya kai farmaki ne da misalin ƙarfe 8 a tashar da ke jigilar jiragen ƙasa na cikin gida da kuma waɗanda ke zuwa Switzerland da Italiya.